ريحانتان أفاح الله عطرهما في صدر أحمد في جد وفي لعب. يا آل بيت رسول الله إنكم في قلب كل تقي حب محتسبين.
أحب فاطمة الزهراء فافتخرت خير النساء.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi. Wanda Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada almakiyul Qurashi, tsira da aminci itabbata a gare shi, ɗan aikensa ne. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa a yau ne za a faɗi shugaban da zai ci gaba da shugabanci a wannan jiha tamu. A yau ne hukuma ko kuma kotu ta yi alkawari za ta ayyana wane ne zai ci gaba da shugabanci a wannan jiha ɗin. To mu ji tsoron Allah a cikin mutuncinmu, mu ji tsoron Allah a cikin jinananmu, mu ci tsoron Allah a cikin dukiyoyinmu, kar mu cutar da junanmu sakamakon an faɗi abin da bai wa wani daɗi ba, ko kuma an faɗi abin da bai wa wani daɗi ba sakamakon an ce wane ne ko ba wane ba ne. Mu ji tsoron Allah, kar mu ci mutuncin junarmu, kasashin mu ya dinga zagin sashi, kasashin mu ya ɗau makami ya farwa sashi, kasashin mu wato ainihin ya farwa dukiyar sashi. Allah yana da haƙƙi a kanmu, jikinmu yana da haƙƙi a kanmu, abokan zamanmu da muke rayuwa da su suna da haƙƙi a kanmu. Kar mu bari harkar siyasa, wanda asalinta ma kafirci ne, saɓa wa Allah ne. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun azzalimuna alkafirun. Waɗanda suke hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, Allah ya ce fasikai ne, kafirai ne, azzalumai ne, in ji shi subhanahu wa ta'ala. Wannan demokradiyya da ake yi ana makalewa ne fa da larura larura, babu yanda za a yi ake yi. To kada mu bari kuma ita dai wannan demokradiyya ɗin ta raba kawunanmu, sashin mu ya ci mutuncin sashi, sashin mu ya zubar da jinin sashi, sashin mu ya barnatar da dukiyar sashi. Mu sani Allah maɗaukakin sarki yana cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ice tabbas da jinka da ganinka da abin da zuciyarka ta ƙudurce, tabbas Allah zai tambaye ka a kansu, zai yi maka hisabi a kansu, zai wato ainihin tuhume ka ranar alkiyama akan waɗannan gabbai na jikinka. Kar ka sake, kar ka sake wajen daka rawar wani ka rasa turmin daka taka rawar. Kar ka sake saboda goyon bayan wane ka lalata lahirarka. Ka ji tsoron Allah ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Ka biyo ni mu tsaya kan wani hadisi da Imamu Ahmad ya yi ruwayarsa a cikin Musnad ɗinsa ta hanyar Sayyidina Abu Huraira. Abu Huraira ike cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana annabi tsira da aminci itabbata gare shi yana tsakanin sahabbansa, kawai sai ya ce da su tadruna manil muflis, kun san wane ne mutsiyaci? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san waye mutsiyaci? Sai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Matsiyaci a cikinmu shine wanda baya da kuɗi, baya da kayan kuɗi, ya manzon Allah. Wanda an bincika ba kuɗi babu kuma kayan kuɗi, bai da komai, wannan shine matsiyaci a wajen mu mutane ya manzan Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal muflisa min ummati, mutsiyaci a cikin al'ummata. Ku gane bambancin zancen, annabi duk sanda zai yi magana yana magana ne ta addini, shi ba ɗan duniya ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi isa da ya tambaye su mutsiyaci, sai suke tunanin mutsiyaci a rayuwa ta yau da gobe. Shi kuwa annabi ba ɗan duniya ba ne, ashe shi yana maganar mutsiyaci a addini, mutsiyaci ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal muflisa min ummati, mutsiyaci a cikin al'umma ta shine wanda ya ati yawmal qiyamati bi salatin, wanda zai zo ranar alkiyama da sallah, sallar da ya yi ta mai kyau yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Irin yanda da za ka gan shi yana sallar zai tuna ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallar ya yi ta ne don Allah ba don ya burge wani ba. Sallah ce mai kyau, bi salatin ya zo da ita, wa siyamin, ya zo ranar alkiyama da azumi. Azumi mai kyau wanda bai yi batsa ba lokacin da yake azumin, bai yi ƙarya ba lokacin da yake azumin, bai kalli batsa ba lokacin da yake azumin, bai saba wa Allah ba lokacin da yake azumin, kuma dan Allah ya yi azumin. Azumi na gaske da Allah ya karɓe shi subhanahu wa ta'ala. Wa zakatin, ya kuma zo da zakka, zakkar da ya yi ta dan Allah yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ya zo da ita ranar alkiyama, wai amma kuma matsalarsa wa ya ati qad shatama haza, sai ya zo ya zagiwa ne. Ya zagiwa ne saboda ba jam'iyyarsa ɗaya ba, ya zagiwa ne saboda an ce su za su ci gaba da mulki ba su za su yi ba, ya zagiwa ne saboda kaza saboda kaza. Ya ati qad shatama haza, ya zagiwa ne, wa qadhafa haza, ya wawa na ƙazafi, ya jefe shi da abin da ba haka ike ba, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wani. Wataƙila an tada tarzoma saboda an faɗi sakamakon zaɓe, sun yi sace-sace, sun ƙwace wa mutane waya, an farwa kantin suwa ne, an yi rusau a kantin suwa ne, sun cire roduka da ƙofofi, sun daka wa kayan suwawa. Wa akala mala haza, shine ya ci dukiyar wane, wa safaka dama haza, ya zub da jinin wane, ya ɗau makami ya sare shi, ya sa wuƙa ya yanke shi, ya mar ta'addanci, shine wa safaka dama haza. Wa daraba haza, ya daki wani, ya ɗau abun duka ya daki wani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yuqda hadha min hasanatihi, kawai sai waɗannan mutanen su zo su taru ranar alkiyama, sai su ce Allah ya mun kaza, ya ci dukiyata, ya zage ni, ya zubar da jinina. Sai Allah ya ce ya kuke so a yi? Sai su ce a biya mu da ladansa. Sai Allah ya ce to ku bi layi. Sai Allah ya ringa biya, ya ringa biya da ladansa da ya zo da shi na sallah da azumi da zakka da kaza da kaza. A ringa biya a ciki, ana biya, ana biya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in faniyat hasanatuhu, annabi ya ce idan kyawawan ayyukan nasa suka ƙare, sallolin da azumin da zakkar da kaza da kaza sun ƙare, in ji manzon Allah. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yaqdiya ma alaihi, kafin ya gama biyan abin da yake kansa, ukhidha min khatayahum, kawai sai Allah ya ce da su to kun gani dai abin da ake biyan ku da shi ya ƙare, ya za a yi? Sai su ce Allah a ɗauki zunubinmu a ɗora masa a maimakon zaluntanmu da ya a duniya. Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ice sai a ɗauka min khatayahum, daga cikin zunubansu, fa turihat alaihi, kawai sai a jibga masa, thumma turiha fin nari, sai a kora shi ya tafi wuta. Wannan fa wanda ya yi sallah mai kyau ne, ya yi azumi mai kyau, ya yi zakka mai kyau. Ya kake tunanin wanda shi kuma babu sallar mai kyau, babu azumin mai kyau, babu zakkar mai kyau, kuma ya je ya zagi wane, ya zub da jinin wane, ya ci dukiyar wane, ya yi kaza, ya yi kaza. Wanda yawancinmu haka muke. Yanzu waye yake yin sallah mai kyau? Waye ma ya iya sallar? In kana tare mutane a hanya, da za a yi abin nan da yan jaridu suke yi wai daga titi, ka je ka tare mutane a hanya kana tambayar su akan sallah, da ka gane yawancin mutane ba su iya sallah ba. Kawai gani suka yi ana bin layi a masallaci, a yi ruku, a yi sujjada, a tashi a tafi, amma ba su iya ba. Da za ka ce mar kai, wai a ina Allah ya wajabta kai sallah ne?
Bai sani ba. Wai mai isa in za a yi sallah ake kallon gabas ne? Bai sani ba, kawai haka ya ga ana yi. Wai ya ake yin sujjada ne? A'a, shi dai ya ga ana sunkuya a sa kai a ƙasa, shi ma sai yake sunkuyawa ya sa. Wai ya ake kaza ne? Bai iya ba. Wannan fa wanda ya zo ake yin sallan ma da shi kenan. To wanda kuma ba ma ya zuwa ma ya yi sallah, kuma ya je ya lodo an can kaya, kaga a ƙarshe zai je wutar jahannama ne, ba dan komai ba, dan ya goyi bayan kujerar wani, dan ya zagi wani saboda kujerar wani. Abin yana bani mamaki idan naga talaka a ƙasar nan yana rigima da ɗan uwansa talaka saboda waɗannan mutanen. Mutanen da kwata-kwata ba ta kai suke yi ba, kowa maslaharsa yake bi. Wancan da kake zagi saboda wani, wanan da kake so in ya lura maslaharsa tana gurin wancan ɗin da kake zagi, yanzu zai tafi wajensa. Su je su haɗe su barka kana wauta, ka zagi maƙocinka, ka yi rigima da ƙaninka, ka yi rigima da wanka, ka yi rigima da abokanka saboda wani. Mutanen da a zubin siyasa ɗaya, kaɗa gangar siyasa ɗaya, za ka tadda mutum ya yi jam'iyya uku. Da yana PDP ya koma NNPP, bai samu abin da yake so ba ya koma APC, ko yana APC ya tafi PDP, ya koma kaza, yana yawo. Lokacin da yake APC tare da kai, zagin yan PDP kake yi, wai ba sa son wanda kake so. Sai yau ya put, sai ya koma PDP din, sai a yaya, sai ka bi suka ba su haƙuri a yi sulhu. An yi sulhu da su, ka ci gaba kuma da zagin yan APC, saboda yanzu su kuma ba tare da su kake ba. Sai ya ƙara fuf, sai ya dawo APC, sai kai maka kuma dawowa. Ya mai da kai ƙaramin mutum sha sha sha. Yau ka zagi suwa ne, gobe a gan ku tare, kaman yaya? Haka kawai saboda wani. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye mutuncin junanmu. Mu sani Imam Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa awwalu ma yuqda bainan nas yawmal qiyamati fid dima. Abinda za a fara yin hukunci wa mutane ranar alkiyama shine jini. Ka zub da jinin wani, ka yanki wani, ka kashe wani, ka shine hukuncin da Allah zai fara, sai an karɓo wa kowa haƙƙinsa. Kai sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi har dabba mai ƙaho da ta tunkuyi dabba mara ƙaho ranar alkiyama sai an kawo mara ƙahon an sa mata ƙaho na gidan wuta kuma ta rama tunkuyinta, sannan za a mai da su turɓaya. Sai kai ne wanda kake almukallaf, wanda akwai alƙalami a kanka, Allah ya ce kai ko ka bari, shine za Allah zai barka. Duk wanda ka zaga ka ci mutuncinsa saboda siyasa, saboda wani dalili na banza, to wallahi tallahi Allah sai ya yi muku hisabi tare da shi. Sannan abin da zan rufe mana da shi shine nasiha wadda wato ainihin Allah ya yi mana ita a cikin Ƙur'ani, yau da gobe kuma tana nuna mana ita. Kai ɗan Kwankwasiya, ɗan NNPP, ai wanda kake so i ci gaba da mulki shine gwamnan da yake kai ko Abba Kabir hafizahullah, shi kake so ya ci gaba da mulki. To ka sani ba lallai ne alkhairi ka a cikin mulkinsa yake ba. Wataƙila alkhairinka yana cikin mulkin Gawuna. Kai ɗan APC ai so kake a karɓe a bawa Gawuna ko? To ka sani ba lallai ne alkhairinka yana cikin mulkin Gawuna ba, wataƙila alkhairinka yana cikin mulkin Abba. Mu koma baya-baya kaɗan mu gani gwamnatin Buhari, kaso 90 na wa'anda suka zaɓe ta, abin da suka sa ran za su samu a ciki ba su samu ba. Suna ganin gwamnatin Buhari cikinta ne alkhairinsu yake a ciki, sharrinsu yana cikin gwamnatin da aka baro ta Jonathan. Amma da kansu sai kuma suka dawo suna cewa gara gwamnatin Jonathan.
Ka tambayi 'yan siyasan za su gaya ma sau nawa ne ake shan wahalar siyasa da wane a kafa gwamnati da shi, sai wani ya zo nobody from nowhere shine zai mori gwamnatin. Haka ba aka yi a gwamnatin Buhari. Wa'anda suka yi wahala da ita, suka kashe mata kuɗi, suka yi ɗawainiya sai da suka kafa ta, ba su ne mafiya morar gwamnatin ba. Don me yasa ba ka ɗaukan darasi? Idan ka fahimci wannan, za ka gane cewa abin da kake so daban, abin da ya fi maka alkhairi daban. In kai wa kanka adalci shine sai ka gaya wa Allah, to Allah, ni dai abin da nake so kaza ne, amma ka zaɓa min abin da shine ya fi alkhairi. Shine abin da Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Suratul Baqara, ice kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Kutiba, an wajabta, alaikum, akan ku, alqitalu, yaƙi. Yanzu kai ɗan Kwankwasiya, a ƙwace gwamnatin Abba shine ya fi ma muni fiye da a ɓarke da yaƙi? An kana da hankali ka san ai gara a ƙwace gwamnatinsa da ai yaƙi. Kai ɗan Gawuna, a hana Gawuna mulki shine ya fi sharri fiye da a ɓarke da yaƙi. In dai kana da hankali ka san gara a hana shi da a ce an ɓarke da yaƙi. To ga sahabban manzon Allah, akan yaƙi aka wajabta musu ku fita yaƙi. Allah ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. An wajabta muku fita yaƙi wa huwa kurhun lakum, ba ku san fita yaƙin. Kuna ganin in an je yaƙi wani ba zai dawo ba, a can za a kashe shi, wani a sare kafarsa, wani a cire hannunsa, wani a tsiyayar mar da ido, wani a yi mar rauni, ba kwa su. Sai Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Da sannu fa za ku ƙi abu, amma shi ya fi muku alkhairi, in ji Allah. Kai ɗan Kwankwasiya, da sannu za ka ƙi gwamnatin Gawuna, amma fa ashe ita tafi maka alkhairi. Ai ashe a ciki za ka yi arziki, ai ashe a ciki Allah ya rubuta ci gabanka. Kai ɗan Gawuna, za ka tsani gwamnatin Abba, kana so ta rushe ta zo ƙarshe, ashe a ciki Allah ya rubuta alkhairinka. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, in ji Allah. Sai ya ce kuma wa asa an tuhibbu shay'a, kuma da sannu za ku zo kuna son abu. Kai ɗan Kwankwasiya, da sannu za ka zo kana son gwamnatin Abba ta ci gaba, haka kake so. Kai ɗan Gawuna, da sannu za ka so a ƙwace gwamnatin Abba a bawa Gawuna, haka kake so. Amma kuma sai Allah ya ce zai iya yiwuwa kuma wannan abun wanda kuke so sharrun lakum, sharri ne a gare ku. Nawa nawa ne ka je ka tambaya inda aka yi rusau, 'yan Kwankwasiya ne da kuɗinsu da guminsu da jininsu da lokacinsu suka kafa wannan gwamnatin, amma ana fara gwamnatin da shagunansu aka fara rushewa. Ka gani ko? Da me suke kallo? Alkhairinsu yana can. Ashe a jarraba Allah zai jarrabe su a cikin gwamnatin. Idan kana fahimtar wannan, za ka gane ashe babu wani abu da za ka zo kana yin sa a mutu ko a rai abin da ba addini ba. Abin da yake addini, bautar Allah, shine kai tsaye alkhairi ne, shine za ka zo ka yi shi ta mutu ko a mutu ko a rai. Amma abin da akwai kokonto a ciki, akwai yiwuwar kai kake so amma sharri ne a gare ka, ko kana kinsa kuma shine alkhairi a gare ka. Me zai baka mamaki dangane da zancen Allah da ya rufe ayar da shi? Sai ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu. Allah shine ya san haƙiƙanin lamari, ku ko ba ku san me yake binna a ƙasa ba. Wannan ita ce nasihar wannan mumbari ga al'umma baki ɗayansu na wannan gari dangane da faɗar sakamako da ake shirin yi ko kuma aka faɗa yau na wane ne zai yi mulki a garin nan, ko wanda zai ci gaba ko kuma wanda zai karɓa. Fatanmu da addu'anmu shine Allah ya zaɓa mana wanda ya fi mana alkhairi a rayuwarmu, Allah ya zaɓa mana wanda zai zame mana alkhairi a lahirarmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.